وزاد في التبيان حسن المطلب بعد وسيلة أتى بالطلب.
Kaji ko?
وزاد في التبيان حسن المطلب.
To ya rada cikin Tibiyan Akwai wani abu da ake yawa husnul madalabi, kyakkyawan abin nema, sunansa wani nau'i ne a cikin balaga.
بعد وسيلة.
To wai ake yin sa, aka ce bayan tsani ne.
أتى بالطلب.
Da abin da ake zo da abin da ake nema. In kana so ga kana so yanzu misali sai ka ce iyyaka na abudu, sai ka ce ko iyyaka nasta'inu. Ashe iyyaka na abudun nan tsani ne zuwa kan iyyaka nasta'inu. Saboda wai sai ka ce Ubangiji ni ne fa ba wannan fa mai bauta maka. Sai ce a to ba shakka na san ka. Sai ka ce iyyaka nasta'inu, ai kuma kai ina neman taimako. A sai da ka tsara, sai da ka taka ran sannan ka je can. To shine ake da shi husnul madalabi, kai tsari sannan ka tafi inda kake so.
هذا البيت من زيادتي وهو الموضوع الثالث مما يتأنق فيه ويسمى براءة المطلب.
Wannan baiti baiti na kan talhis. Shine wuri na uku daga abin da ake kaye a cikin sa. Ana ce baratul madalabi ko husnul madalabi.
وهو من مستخرجات الزنجاني صاحب المعيار.
Shi Zanjani ne shi kirkiro shi. Wanda ya littafin na mi'yar.
وذكره في التبيان.
Kuma a cikin Tibyan ma ya ambaci wannan shi wannan husnul madalabi.
قال وحسنه أن يخرج إلى الجرل
Kala ya ce kyawunsa mutum ya fita daga wani garari
بعد تقدم الوسيلة، كقوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين.
bayan gabata tsanin, kamar da Allah ta'ala ce kace kai fa muke bautawa, sannan kuma kace kai muke neman taimako. Kaga sai ka bari ibadar sannan kuma ka faɗi neman taimakon.
وقول أمية بن أبي السلت:
Da faɗin Amiyata Abu Salt.
أذكر حاجاتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء، إذا أثنى عليك المرء يوما كفاه من تأرله الثناء.
Kaji ko?
أذكر حاجاتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء.
Yace yanzu na faɗi buƙata ta ko kunya ka ta ishe ni ɗabi'a ka ai kaga ya ne shi kunya kenan ko? To sai ce
إذا أثنى عليك المرء يوما
to shi ne fa idan mutum ya yi bai gare ka da ɗaya rana
كفاه من تأرله الثناء.
to ba sai ya bijira ba, ya ban ya ishe shi, ya ishe shi komai. To mu da mu tsani ne faɗi wannan sai ya gabata wancan baitin.
نعم. قال: ومما اجتمع فيه حسن التحلف
Ala ya ce yana daga abin da ke kan tahallusi ya zo a cikin sa a Qur'ani da fada husnul madalabi, faɗin Allah ta'ala hikaya ga na Ibrahim,
والمطلب قوله تعالى حكاية عن إبراهيم: فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني
ya ce shi maki ne gare illa rabbal alamin, sai ubangijin daligai. Sai to sai kaji sai tahallusi sai ce Allah zai halaka ni kuma shi ke shirye da ni.
فهو يهديني، إلى قوله تعالى:
Sai kuma to kuma gashi kuma za a sai tahallusi, wannan tahallusi ne, sai kuma husnul madalabi sai shi rabbi habli, ka bani hukunci wa alhiqni bi salihina.
هب لي حكما والقني بالصالحين.
Kaji shine ko husnul madalabin, ga tahallusi ga husnul madalabi.
وأما أصحاب البديئيات ففسروه
Amma ma buta badi'iyati su sun ce abin da ake cewa da husnul baratul madalabi ɗin nan sun fasara shi
بأن يلوح الطالب
shine mai nema ya nuni da abin da yake nema da lafuza mai daɗi a matsarkakewa wanda za ta sanar da za ta sanar abin da ke ransa, ba amma ba ya fito da abin ƙarara ba, kawai dan nuna ba tare da ya bayyana ba, ba tare da nacewa ba, mai riɓanya da girma abin da aka yaba din.
بالطلب بألفاظ عذبة مهذبة تشعر بما في النفس دون كشف وتصريح وإلحاح مقترنة بتعذيب الممدوح، كقول المتنبي: وفي النفس حاجات وفي كفدات سكوتي بيان عندها وهداب.
Kamar faɗin Mutanabbi da ya ce zuwa ita da shi da kuyan kansa ya gani sai ki sha'awarta ya rasa yadda zai yi, to shine sai faɗa wannan baitin.
وفي النفس حاجات وفي كفدانة سكوتي بيان عندها وخطاب.
Yace bukatu ya tabbata a rai, na san ba kai dan binni ne kawai shi da a za ka gane ma'anar kuma magana nake za ka gane, ka gane abin da yake nufi. Sai ce to je a ɗauka na baka ita.
وفرقوا بينه وبين الإدماج
Suka yi tsakanin sa abin da tsakanin idmaji da muka faɗa a can baya.
بأن يقدر هناك معنى
Can a idmaji a kaddara ma'ana
ثم يدمج غرله وفيه ويوهم أنه لم يقصده.
sannan ya ɓoye buƙatar tasa a cikinsa ya wahimtar bai nufin shi a can idmaji ke bai nufi wannan abin ba, shi ne farkinsa da wannan can sai ka nuna ba haka ke ni ba.
وهذا مقصور على الطلب،
Wannan ko ɗalibi ba haka yake ba, shi ba takaita ba, an takaita ba ɗalibi ba da wannan.
وهو أيضا فرق بينه وبين الكناية.
Shi ai kuma cikin zance farki ne kuma tsakanin tsaka da kinaya.
وإن يجي بالانتهاء موذن بهتمه فهو البليغ الحسن.
Haka ne.
وإن يجي مؤذن في الانتهاء بهتمه فهو البليغ
Idan abu ya zo mai zana a cikin tikewa da cika shi da cika abin shine ake ce shine in zo to an ga haka an zo da abu mai balaga, an zo da abu mafi kyau, ka zo ka yi magana, a zo daga jin magana ka an san ka zo ƙarshen wata magana ce.
الأحسن.
هذا آخر الموابئ التي يجب التأنق فيها لأنه آخر ما يئيه السامع ويرسم في الذهن.
Wannan shine ƙarshen wurare wanda ƙaya yake wajaba a cikinta. Dan cewa shi shine ƙarshen abin da mai ji zai kiyaye kuma ya tabbata cikin hankali.
فإن كان حسنا تلقاه السمع واستلذه وجبر ما وقع فيما سبقه
In ya zama abin mai kyau ne sai ji ya shafe shi, ya ji daɗinsa kuma. Ya tsara abin da ya kauku a cikin abin da ya rigaye shi da takaitawa.
من تكسير وإلا فبالعكس.
In kuma haka ba, to kuma aka sai aka san hukunan hukuncin.
وربما أنسى المحاسن الموردة
To da yawa yakan manta da kyawawan abubuwa a ciki wanda aka zo da su, sai ka manta da su ma.
فيما سبق.
Saboda in ka zo ƙarshen sai ya manta da kai abin da can aka faɗa a farko, amma saboda wannan ƙarshen ka shagala da shi ya manta da kai abin da aka faɗa a farko.
مثاله قوله: وإني جدير إذ ولدك بالمنى وأنت بما عملت فيك جدير، فإن ترد منك الجميل فاله، وإلا فإني آذر وشكور.
Misalinsa wannan wani mawaƙi. Ka gani? Yace sanar da ni makamanci ne
وإني جدير إذ بلغتك بالمنى
yayin da na yi na kai wajenka da abin guri na, kai
وأنت بما أمليت فيك جدير،
ga abin da na guta makamanci ne ga abin da na guri a wurin na guri a wurinka.
فإن تولدني منك الجميل فآله، وإلا فإني آذر وشكور.
In ka jibanta min kyakkyawa, ai da mun gidan haka ne kai. In ba kai ba, to ni mai hanzari ne kuma ina godiya. To kaga wannan kaga ya nuna cewa ai ya faɗa cewa ka gode ka da hanzari, ai ka faɗa shine ka ba mutum kalmar ƙarshe kenan.
وأحسن الانتهاء ما آذن بانتهاء الكلام
To mafi kyan tikewa a cikin kalma abin da zancen ya nuna ka zo ƙarshen magana ka,
حتى لا يبقى للناس تشوف البتة،
har rai ma ba ta rinka tsinkayo ba yanki kana nufin wannan din.
كقوله: بقيت بقاء الدار يا كافاله، وهذا دعاء للبرية شامل.
Faɗin sai yana cewa ka gani ka wanzu irin wanzuwar zamani ya ko gana na ahali.
بقيت بقاء الدهر يا كافلاه، وهذا دعاء للبرية شامل.
Wannan fa addu'a ce ba ke ga talikai shamil mai gamawa. Kaga ai kaga tunda aka ce an yi addu'a, ai kaga an zo ƙarshen magana kenan. Alhamdulillah. Da yake akwai wata ɗan tafiya da ta kama tun maulidi ne so dai na yi zuwa zan so je umra. To kuma na so da bari tunda dai da inda naje tunda aka fara karatu na yau shekara 10 kenan. Mu taɓa dakatar da shi ba dan wani dalili. Na yi ƙoƙari da iyakacin yadda zan yi. Da kuma tafiya ta kama zuwa umrar saboda wasu dalilai. Zan yi sati 2. Sati 2 ne, Lahadi 2 ne ba za mu yi karatu ba. Saboda ran Talata zan tafi dawo Talata. Saboda ka Lahadi 2 ne ba za a yi karatu ba. Saboda ka ba sai an sanar da kowa ba manyan Lahadi 2 ne kawai ba za a yi ba. Amma Lahadin ta uku dan tun na dawo Talata kaga za a yi karatu kenan. Insha Allah shi ne nake hanzari. Insha Allah zan ina son zuwa umrar. Zan je kuma da niyyar dai duk a ziyarci ziyarar annabi ce da niyyar kowa da kowa shiga da bukatarsa.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, daga nan zawiyar Sheikhul Qalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna gurratu jimada saniya, ma'ana 1 ga wata, hijirar 1447, a zamanmu na 195 na sauka ta biyu na karatun littafin Mukhtasarul Khalil, wanda aka ji yadda aka ja baki, aka ji shehi ya yi fassara filla-filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan muka ji ainihin wato karatun uqudul iman, shi ma na Imam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ma muka ji yadda aka ja bakin, kuma Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla. Musamman mun ji muhimman abubuwa guda biyu ko kuma guda ɗaya, shine husnul matlab ko bara'atul matlab, wanda yake nuni zuwa ainihin idan mutum zai yi magana da manya, to akwai hikimomi na Larabawa, zai fara shimfiɗa wasu abubuwa masu ƙayi. To shikenan da ya kawo buƙatarsa lafiya ƙalau, da ma ya tsaya nan ma bai faɗi buƙatar ba, sai ga ainihin manya sun gane sun biya. Shine bara'atul matlab ko husnul matlab, muhimmin abu ne a cikin lukal arabiyya.
Idan an fahimce shi, yakan baka dama ka gane magana Alƙur'ani, magana Allah subhanahu wata'ala, kuma ka gane maganar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani balarabe ne yayi magana ko a zube ko a waƙa, sai ka kamo ainihin wato zaki da garɗin wannan abu. Amma da zaran baka san wannan fanni ba ko ba gane waɗannan abubuwan ba, sai a yi ta yi, sai dai a je ma daɗi ga ka kai ne kake karantawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon jin daɗin kai tsaye dan albarka Alkur'ani, albarka shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana, mu ci gaba da ainihin karɓar koyi kyakkyawa daga gare shi. Hajiya mahaifi shi Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja kwana, sai Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana. Tafiya da za a yi Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Dama da ba ko mu faɗa ma za a yi, muna isar da gaisuwa wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama da harshen na kusa da na nesa. Mu mun yadda ana iya aika wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaisuwa. Ana aika masa daga nan, ka iya aikawa, ko in wani ya tafi zai je kai tsaye, shi ma ka iya aikawa. Sawa'un ya ambaci sunan ka karara ko ya yi nuni, Annabi yana ji yana sane. Mu muna da hujjoji akan wannan. Mun sha faɗa a wurare cewa wata rana Sayyida Khadija ce ana zaune tana maka baka wannan ma ba a zo Madina ba, ana zaune a Madina, a Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya zo wajensa da gaggawa, ya ce Allah ne ya aiko ni wajenka na gaishe ka, sannan ya ce ga matarka Khadija nan za ta shigo wajenka, za ta shigo wajenka ga tantowa da kayan abinci da abun miya da abun sha, ga ta nan za ta shigo. Tana zuwa Allah ya ce ka ce Allah yana gaishe ta, ka isar da gaisuwar Allah zuwa gare ta. Ni ma a goyatawa ya Rasulallah, ni ma ina gaishe ta, kuma kai mata bishara da dan ƙaririn gida a cikin aljanna, dan ƙaririn gida a aljanna wanda aka gina shi da gol mai rarakakken ciki. Shi gidan ana ganin abin da yake cikinsa ta waje, ana ganin waje ta cikinsa. La sakhaba fihi wala nasaba. Gidan babu hayaniya a cikinsa ko ba wata wahala. Na Khadija ne, kai mata bishara. Ashe a iya da wannan dalilin ka iya ba da gaisuwa a kai wa Annabi Muhammad. Shi ya yi sarbana da gaisuwa. Ko ba a iya cewa wane da wane ba, a ce yan makarantar nan da ake rawa da Lahadi nan muna muku tazarar muna balaga, to duk suna isar da gaisuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai ku lafiya, irada ku lafiya. Halifa yana cewa wai baya ganin Malam Mansur. Au, to Umra ka tafi? To da Alhaji Nazifi Umar ma kamar an ce ba ganin sa. Na ya tafi China ne? To Khalifa Abdulrazak to shi ma tafi Umra? To Allah ya kawo su lafiya. Mu ma Allah ya kawo su. A shi ne shi mu ma dai Allah ya kawo to yadda za a yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatiha da salatul Fatih. Na sallallahu alaihi wasallam. Hadi ila siratal mustaqim. Kul wallahu ɗaya salatul Fatih uku hadiya ga shehi. Allah kai ladan gare shi. Lilafi Allah ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Salatul Fati Allah karɓa mana. Alam nashrah alifa Allah ƙara lafiya. Wannan makaranta Allah ƙara mata magada da yawa na kusa da na nesa dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati. Fatiha gaba ɗaya ɗaya. Amin. Alhamdulillah.